Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. وأما من تكلم من سقط القول وسقوط اللفظ ممن لم يحدث كلامه.
Shi wannan hukun fasalin yana magana ne a cikin hukuncin wanta a da bisa ƙiɗil ƙauli, wanda ya bijirar da yasasshiyar magana wasa kifin lafazi da sirrin lafazi ya faɗe shi lillahi ta'ala, ga Allah maɗaukakin sarki, duna ƙasdin, ba da nufi ba. Sai ce amma man takallama, amma wanda ya yi magana min sakaɗil ƙauli, daga magana yasasshiya, wasu kufin lafazi, da sirrin magana marar ma'ana, min mallam ya biɗi kalamuhu, daga wanda baya riƙe magana sai tsara ta, wato sai ya ciza sannan ya busa ya faɗa, to wanda baya wannan
وحمل لسانه
ya sakaci da harshensa
ما يقتضي
istighfafa, ya yi magana da za ta bayi zuwa istighfaf, wato wulakanci
بعظمة ربه
da girman ubangijinsa ce maulahu, da kuma buwayar mahallicinsa.
وجلالة أو تمثل في بعض الأشياء
Ko kuma ya buga misali da wa'yansu abubuwa
بعد ما أعظم الله من
malakutihi, daga sashen abin da Allah ya girma a malakuti nasa. Shi malakutu wato mubalaga ce ta mulki, abubuwan da ba ma gani kamar mala'iku, kamar al'arshi, kamar kursi. To wani sai ya wata magana ta wulakanci ga wa'annan, shine ba'adul ashiya ko ba'ad ma azama Allah min malakuti. Kaga su mala'ikun askanahum as-samawati al-ula, ya ɗauke sai aje su a gurin da ba a sabo. Sannan yayi da alfarma iri-iri a al'arshi, yayi ta a kursi da sauran irin wayannan. To sai mutum yayi gatsali a cikin sai faɗi maganganu wanda babu girmamawa a ciki.
أو نزع من الكلام لمخلوق.
Ko kuma ya ciri wata magana ko ya faɗe ta ga wani makhluki
بما لا يليق إلا بحق خالقه.
Abinda bai cancanta ba sai a cikin haƙƙin mahaliccinsa, kamar ya ga wani dan girma ce ya zal jalali wal ikrami wajen girmamawa, ko fulani ce azza wa jalla, to irinsa la yaliqu illa fi haqqi khaliqi, amma ya dubi wani ya ga masa haka. Yasa za ka ga Saudiya, sarkin Saudiya Fahad, kaga shi da ya taho ya tarar da kalmomi da ake ga sarakuna, a ce Jalalatul Malik, haka ake cewa Jalalatul Malik. Shi sai ce a'a, a dinga cewa da shi Khadimul Haramain Sharifai ne. To kaga ya kyauta, Khadimul Haramain Sharifai ne, kaga girma ne, kalma ce mai kyau, ya kaskantar da kansa, shi khadimi ne na haraman nan guda biyu na Makka da Madina, shi ke musu hidima. Sai ce a cire waccan kalmar sahibul jalala, cire ta.
Amin.
غير قاصد للكفر.
Ba yana nufin kafirci ba fa, ya faɗe ta kawai dan kawai sirrin magana, ba ruwansa shi, ko dan girma ko dan fadanci, ma ba yana nufin kafirci ba. Wal istighfafa, ba yana nufin kuma wulakanci ba.
والاستخفاف. ولا آمد للإلحاد.
Lil ilhadi, ba kuma ilhadi musun Allah yake ba.
فإن تكرر هذا منه
Amma idan wannan imaimaitu a gurinsa yayi, aka sake jin gobe ya faɗa, jibi ya faɗa, ga ya soma zama jiki,
وعرف به
kuma aka san shi da shi, ya zame masa tambari,
دل على تلاعبه بدينه
talaqubihi bidinihi, to wannan ya nuni a bisa wasa da addininsa, wato mai wasa da addini ne.
واستخفافه بحرمة
Bi hurmati rabbihi, da kuma wulakanci da alfarman mahaliccinsa,
وجهله بعزم
da kuma jahilcinsa, bi azimi izzatihi, da girman buwayensa, wa kibriya'ihi, da kuma girmansa, wato azama wacce ta kai makwara daga ita ba gaba, to shine kibriya. Lahul kibriya fi samawati wal ard. Shine wannan yake cewa Allama Muhammad Mutawalli Sha'arawi sun lahu wata da wala birhamati ce allazi lahul kibriya fi samawati wal ardi, kuma a je gurin yaƙi da annabinsa alaihi salam a yi masa rauni, kuma a yi wa mutane da dama shahada su mutu, waya abin yake. Amma lahul kibriya fi samawati, mu shi ya aiko shi. Yace ba yana nufin tawayar Allah ba, yana nan a Allah sa kuma hakan yake. Idan da Ubangiji zai zama duk wanda ya taba annabi alaihi ko ya harare shi sai a shafe shi, to da wanda za su kewaye annabi alaihi duk munafukai ne, ba masu gaskiya ba ne. Domin ba abin da zai taba kowa, duk wani mutum sai zo ya ce ai shi kuna mutumin kirki ne, to ba abin da zai la, duk wanda ya hararo gurin ya matso a yi ba shi. To amma tun da in an zo kowa ɗima zai sha, a yi masa raga-raga, a yi rauni a kai da kyar, to ba wanda zai zo ya raɓe shi sai mutumin kirki wanda ya imani da gaskiya, ya ce shi sa Allah ya haka.
وهذا كفر لا مرية فيه.
Wannan kafirci ne lamiyar ya tafi ba musu a ciki. Wato irin wannan so ake da abin da za a yi zamana Allahn ake nufi, in za a tare Allahn ake nufi. Malam nan babba yana cin abin da yi kuma ya taimake mu da shi. Sa duk wanda zai zauna da shi ya zauna da shi saboda Allah. Ana kawo masa kaya, tufafi masu yawa, masu tsada. Akwai wanda shi ne wakilinsa, ba sai na faɗi sunansa ba, sananne ne. Shi ake ba ya kai isayar. Ya ce ni ba ɗan kasuwa ba ne, ba a ta yi a kayana. In aka kaya riga wacce za ta yi fan 100 a lokacin ana ta fan 10, ya ce sayarwa za ka yi, ba ruwana. Duk abin da aka kawo sai a je a siyo kayan cefa ne, a siyo abu tsaba, shinkafa, wake, dawa, kawai a je a yi tabbaci mutane ake ba. Ya ce amma duk wanda yake almajiri na karya siya, domin riga fan 100 an sai da ita fan 10, fan 20, to mutane za su shiga gidan nan dan kam su ce Allah suke bi, amma wannan suke so su samu. Cikar wanda isiya, wanda duk ikoma ta gefe kuma isiya, to ya tabbatar Allah zai kaɗe albarkarsa. Kuma kowa san yayi hakan za ta same shi, sai hakura. Ce duk wanda zai zauna da ni sai dai zauna da ni saboda Allah, ma ba zauna da ni don ya dinga samun wani abu na duniya, ya faɗa wa duniya cewa ya zo guri na don ya samu Allah, ma ƙarya yake. Haka yi. To da riguna jibga jibga han 20 za a sayar mata kai fan 100 ba wanda zai siya. Haka sai a tare a gidan dan kam a ta zikiri, amma ba da gaskiya ake ba. Wannan kayan da ake sa gallar ita za a dinga taruwa ana nuna mutane Allah ke, to ban yadda da wannan ba. Amin.
وكذلك إن كان ما أورده يوجب استخفافا.
Hakanan in kana ma auradahu, abin da ya zo da shi yujibul istighfafa, yana wajabta wato rashin girmamawa.
Kusa da kuma taƙaiwa da kuma wato tauyewa wato ga girman mahaliccinsa.
وقد أفتى ابن حبيب وأصبغ
Bin Khalil, wato Ibn Habibin da Asbagu dan Khalil sun ba da fatawa ya Qurdubata, daga fakihan birnin Qurduba.
من فقهاء بقتل المعروف
Bin Akhi Ajaba.
عجبا.
Wato sun ba da fatawa a kashe mutumin da aka fi sani da Ibn Akhi Ajaba, sunansa kenan Ibn Akhi Ajaba, a wata rawa kuma Ibn Ukti Ajaba. Ajaban matar sarki ce, shi sarkin Andalus. To tana da ɗa, amma ba nata ba, ɗan ɗan wanta ko ɗan ƙananta. To kaga ya zama Ibn Akhi kenan, ko kuma ɗan ƴar uwarta ne ya zama Ibn Ukti, ko an masa ce ko hala.
وكان خرج يوما.
Wata rana ya fita, an yi wato ya fita wata rana.
فأخذه المطر.
Sai ruwan sama ya sauko, ya tafi biyan wata buƙata, ruwan sama mai ƙarfi ya sauko, dole ya hana shi, sai haushi ya kama shi.
ودعا
Faƙala, sai ya ce ba da alharrazu ya rushe juludahu.
يرشد.
Ya ce wannan badukun ya fara jika fatarsa, wai da Allah yake, Allah ne baduku yana jika fatarsa, ya fusata.
وكان بعض الفقهاء بها.
Sai zama shashen masana fiqihu a ita Qurtuba ɗin ko kuma a Andalus, a cikinsa akwai Abu Zaid.
صاحب ثمانية.
Ana kiransa sahibu samaniya.
وعبد الأعلى
Bin Wahabin, da kuma Abdul Ala dan Wahab.
أبان بن عيسى.
Da Abanu ibn Isa.
قد توقفوا عن سفك
Afu damihi, sai suka kame gaburan zubar da jininsa, su ce a kashe shi, a'a.
وأشاروا إلى أنه عبث
Min alƙauli, sai suka ce kawai wato wani wasa ne na magana kurin, magana ce kurin wasa wadda ba ta da wata wani tushe ya faɗa.
يكفي فيه الأدب.
Wato ladabtawa kawai ta isa.
وأفتى بمثله القاضي حينئذ موسى بن زياد.
Sai kuma alƙali Musa ibn Ziyad, shine alƙalin Andalus a lokacin, shi ma sai ya goyi da bayansu, ya ce shi ma ya ba da fatawa cewa a ladabtar da shi.
فقال أبو حبيب.
Sai shi kuma ɗan Habib ya ce fi uniki, fi uniki, Jininsa yana wuyana ko a alƙiyama, ni a gurina a kashe shi, in ma kuskure ne na yadda Allah ya kama ni gobe kiyama.
دمه في أنكي. آيش
Ayyushtamu rabbun abadnahu, a zagi wannan da muka bautawa su malanan tasuru lahu, sannan ba za mu kare alhaƙinsa ba.
عبدنا
Wanda muka bautawa Allah shi za a zaga, ba za mu kare haƙƙinsa ba. Ni a guri na kashe shi za a yi, jininsa ya rata a wuyana. Ya ce inna izan la'abidu su'i, haƙiƙa mun zama bayan banza,
ما نحن
lahu bi abidina, ba zama bayan Allah ba. Wa baka, sai ya kuka so da bakin ciki.
ورفع المجلس
Ilal amiri, sai ilal amiri biha, sai a lokacin sai aka ɗau wannan maganar wadda aka yi a gurin zaman da malaman da suka zo, shi Abu Zaid sahibul Samaniya da Abdul Ala ibn Wahabin da Abani ibn Isa da kuma shi alkali Musa Ibn Ziyad, abinda suka faɗa da abinda shi Ibn Habib ya faɗa, sai aka ɗau maganar ilal amiri biha zuwa sarki na Andalus. Su lokaci sunansa Abdurrahman bin al-Hakami al-Umawi ko al-Umawi.
وكان
Kanar ajabu amma ta hazal matsalubi min hazayahu, min hazayahu, wato ita ajabu ita ce amma ta hazal matsalub, ita ce amma kaga shi ya tafi akan yar uwar mahaifinsa ce.
Wanda ake neman sa da wannan hukuncin, wa'yan suka ce a kashe shi, wa'yan suka ce a aladabtar da shi. To ita min hazayahu, shi Abdurrahman ibn al-Hakami, ita ajabu min hazayahu, alkali na sane kawo, tana daga cikin masu ɗakin gabar. Mai ɗakin gabar ce gurinsa, ba mai faɗa kamata, mowa ce a gurin sarkin. Sannan wannan wanda i wautan nan ɗan gaban goshinta ne, ita ta riƙe shi a hannunta ike, ba wanda ya isa ya taɓa shi, sai abin da iso zai yi, saboda ya samu ɗaurin gindi a gurinta. Ita kuma duk abin da take so sarkin nan shi zai. Shi yasa ce min hazayahu.
Wa ulima
Haziya, ya ce haziyatul li zawjiha, wato ita ce mai faɗa a ita ce mai ɗakin gabar.
Wa ulima ikhtilaf
Fil fuqaha'i, sai aka sanar da shi da sabanin malamai. Amma alƙali ya kawo wannan ne saboda ya jinjina masa ba. Aka gaya masa wa'annan sun ce a ladabtar da shi, sun ce a kashe shi. Fakarajar izinu min indihi, sai uzini ya fito daga fada liƙaula Ibn Habibin wa sahibihi, magana Ibn Habib da ya ce a kashe shi da sahibi shine Asbagu, ya ce maganarsa ya ɗauka.
Wa amara bi qatli.
Ya ba da umarni aka kashe shi, a kashe faƙutila, aka kuma kashe shi, wasu liba, aka kuma tsire shi bi hadratul faqihaini, a gaban su wa'annan faqihai guda bi, Ibn Habibin da Asbagu, a ce ku zo ku ga yadda abin da kuka faɗa a kansa nake, aka yi a gaban su gani. Wa azalal qadiya, sai ya cire alƙalin, ya ce ya soke, ya cire shi daga mulki. Lituhumatihi bil mudahanati su hajjil qissa, ana tuhumarsa da mudahana, daurewa ƙarya gindi, daurewa ƙarya gindi, saboda suna ganin ajabu ita ce mai fada gurin sarki, don haka sai aka sassauta masa saboda a daɗaɗa mata rai. Shi ya wannan yasa suka yi haka. Shi ko wancan ba ruwansa, Allah ya duba. To shi ma alƙali da ya kace min hazayahu, yana so ya nuna wa duniya wannan matar tana da fada a gurin mijin, yana son tafiye da alkima, abinda take so shi yake so, duk abinda zai taba mata rai ya so baya so. Amma da ta yi karo da Allah da manzon Allah sama, tuni ka kau da ita, ba abin da ya shafe shi, ya zartar da abin da ko ta da ko katta yadda amsa jiya kenan. Waya ake a san Allah na gaskiya kawai sai wannan ba ruwansa da cewa ita ce mai ɗakin gabar, ko ta da ko katta da, kawai akucin da ya ɗauka kenan. Ya kuma cire alƙalin wa bakal fuqaha, ya kuma yi Allah wadarai da wayancan faƙihan da suka yi almundana wajen ba da fatawa, wasu bahun ya faɗa musu baƙaƙen maganganu.
Wa amma man sadarat anhu min zalika
Hanatul wahidatu, amma wanda wannan alhanatu kuskuren ya faru daga gare shi guda ɗaya ko lam'a guda ɗaya, wal faltatu sharida, da kuma sabal da baka wadda ta kubuce masa, sharida kamar daba da ta yi dawa, to kalmar kubuce masa ta yi dawa, falta shine kalma ta fita kuma sai ta sauka daga kan ka'ida.
Ma lam yakun tanqusan.
Abin ya bai zama wato naƙastawa ce ba kuma wulakanci ba ne.
Fa yuqamu
Abu alaiha, amma sai masa uquba akan wannan, kuma a yi masa ladabi bi ƙadare makuta zaha, da gwargwadon abin da ta bayar, ma'ana ha da kuma munin ma'anarta, hali ƙa'iliha, da kuma surar wanda halin wanda ya faɗe ta a kalliya ike,
wa yu'addabu wa sharhi sababi.
Da sharhi sababiha, sai an duba meye dalili, wa muqariniha, kuma me ya haɗu da ita a lokacin da yake faɗa da wannan kalmar da wata ya suke, sai an kwatanta su da wa'insu abubuwa, don ba ita shari'a ba ta da kurin da ka Ai abu sai an bi daki daki daki, komai an saka shi a ma'auni saboda kar ai zalunci.
وقد سئل ابن قاسم رحمه الله عن رجل
Ya ce na da rajulan bismihi, wato an tambayi Ibn al-Qasim, Allah ya ji kansa, a hukuncin mutum wanda ya kiran wani bismihi da sunansa, sai ya amsa masa ya ce labbaika Allahumma labbaika. Ka gani, ya ce wane, shi kuma ya tashi sai ya ce masa labbaika Allahumma labbaika.
قال إن كان جاهلا
Sai ce in jahili ne wanda ya faɗi wannan,
أو قاله على
wajahi safahin, ko kuma ya faɗa akan wajahi safahin, wato wauta, wato safihi ne, falashe alaihi, wato shi ma'atuhi shine shara-shara, safahi kuma shine garma-garma. Wannan safihin ba safihin fuqaha'u ba ne, ba shi ba ne na fuqaha'u wanda ake hana shi saye da sayarwa ne, shi kuma mubazzaranci ne a tare da shi. In ka bar masa dukiya zai lalata ta, bai sanya mai da taro sisi ba ya juya kuɗi, in abu ya shigo gurinsa zai iya lalata shi, sai a ce an sa masa hajaru, takunkumi, ba zai juya ba. To ba irinsa ba, in yana wannan ba ya iya juya kuɗinsa, ka bashi ya fance kala ya lalata, wannan daban. Amma wannan wanda yake garma garma, duk abin da ya zo a bakinsa kawai kwaɓa shi zai, kuma kowa ya ba abin da ba zai faɗa ba. Wani kuma ka iya ce masa gabu. Don akwai wani, ba sai na faɗi sunansa ba, a nan garin kakanninmu ana faɗa sunansa wani gabu. In aka je gona, shi ya riga ya ka ƙarfi, ma ban nasa kuma tsofa ya kama shi, da ya tashi aka je sai ba su noma wuni gaba ɗaya ba, sai dai a ware kadada kadada, sai ware tasa kadada, ya ware mahaifin, wai kada nasa noman ya fi na mahaifin yawa. In ya ware kadada sai ware ta mahaifin, nan da nan burum rub rub rub, so ka karfa ne, sai kawai ya gama. Yana gama mahaifin ko rabe bai, sai mace oh, to sai tafiyarsa. To safihi ne wannan, eh, sai ake ce masa wani gabo. Eh, to da haka suke. Kagan shi ne kuma da ɗayan shi kuma shi ma a ɗaya garin ne, shi ma irinsa ne, kun san tafiyarsa ɗaya, kuma wannan bai san da wannan ba, shi ma dai irin haka yake. Shi ma da rigima ta kai da mahaifinsa da mahaifiyar, haka je gaba mai gari, da mahaifiyar ta faɗa ta faɗa nata ta faɗa nata, sai ce da uban, dan ubanka ta shiga make min ita, ta shiga make min shegiya, in ka ƙi kai in make ka. To safihi ne wannan. Eh, gaban mai cikin mutane ce da mahaifinsa don ubansa ya tashi make masa shegiya. To alƙali irin wannan yake magana. Eh, sai falashiya alaihi, ba komai a kansa, dan eh garma garma ne, wa gabo ne.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali Abul Fadli shine alƙali yarkin al-musannifu.
وشرح قوله.
Sharhin faɗarsa ta ba wato ba kisa a kansa.
والجاهل
Yuzjaru, amma jahili sai a kwaɓe shi Kuma a kuma ilimantar da shi, wani a kwaɓe shi a hana shi, wayo allama kuma a sanar da shi.
ويعلم. والسفيه
Shi kuma wannan gaban ko garma garman yu addabu, shi kuma sai a ladabtar da shi, jikinsa ya gaya masa.
ولو قالها على اعتقاد إنزاله
Manzilata rabbihi, da ya faɗe ta ne a bisa ƙudurin ya saukar da shi masaukin ubangijinsa, la kafara, to da sai ya kafurta.
هذا مقتضى.
Kada kauli, wannan shine a kuma hukuntar maganarsa.
وقد أثر
Asrafa kasira
كثير من سخفاء الآراء
fa'il shu'ara'i wa muttahimihim fi hadha babi, wato kasirin min suhafa'i shu'ara, da yawa daga cikin mawaƙa wawaye wanda ba sa iya bakin su komai suka so sai su faɗa, a sarafa sun yi da yawa, sun wuce gona da iri Da wanda ake tuhuma da zandaka, irin su Abul Ala Ma'arri, irin wa'annan.
في هذا الباب.
Ya cikin wannan babin da ya magana can da ya ta maganganu a cikin su.
واستخفوا
Azima hazihil hurmati, suka kuma ƙasƙanta girman wannan alfarmar ta Ubangiji subhanahu wataala.
فأتوا من ذلك بما
Jihu kitabana, a ciki sun zo a cikin wannan maganganun da suka yi, sun zo da abin da bima nuna zihu kitabana, wanda za mu tsarkake littafinmu, wa lisanan namu, tsarkake harshenmu, da kuma alƙalamanmu, an zikiri daga ambatansa, sai mu nemi garkuwa. Sun zama nan ba za mu iya faɗa ba.
ولولا أن
Da sannan ba don cewa mu mun yi nufin nassa masaila, wato mu nassanta matsaloli hakaina ha da muka hakaito ta, shay'an yasqulu zikiruhu alaina, da ba mu ambaci wani abu wanda ambatan sa yake da nauyi a gurinmu ba, amma hakainahu fi hadhihi al-fusul, da abinda muka hakaito a wayannan fasalai.
لما ذكرنا وأما ما ورد في هذه من أهل الجهالة
Wa gali din nasi, amma abin da ya zo daga cikin wannan min ahalil jahalati, daga ma'abota jahilci, wa gali din nasi, da mutane masu lisan da masu galatsin magana.
كقول بعض
Lil arabi, kamar maganar shashen larabawan ƙauye, su dama suna da gilza da galadi.
رب
Rabbil ibadi malana wa malaka, ƙarkunta tasqina fa ma badalaka, anzil alaina al-gaisa la abalaka. Haka kuwa yazo yake fari aka yi, ya rasa ruwa, sha wahala, dabobi na mutuwa, ba ruwan da za su sha, sai fita daji sake rabbil ibadi malana wa malaka, ubangijin bayi me ya haɗa mu da kai ne? Ƙarkunta ta sigina na can kana ba mu ruwa, fama badalaka, to me ka gani ne muka yi maka? Anzil alaina gaisa, ka saukan mana da ruwa ya taimake mu, la abalaka, shi ma irin kalmar su faɗa, la abalaka, to ba uba gare ka. To wannan da aka sai shi Abdulmalik bin Marwan ya ce wannan kalmar mai kyau ce. To wani la Abul lillahi wala walidun wala walida wala waladun wala sahiba, ba daidai nan shi an yace in musulmi ne ya faɗi daidai, ba musulmi da man kafiri ne kurin kwabarsa yake yi.
في أشباه هذا من
Da kuma kamancin wannan min kalamil juhali, daga maganganun jahilai wawaye.
ومن لم يقومه
Siqafu ta'dibi shari'ati wal ilmi, siqaf shine mai miƙarwa, in an zo da abu tankwararre sai ya miƙar da shi ya saita shi, shi yake cewa siqafu. Kamar a sami mashi a karyo itacen sai ya zama na kantararre ne, to akwai wanda ake kyau sai ya gyara shi sai ya zama mai dodar ya bushe a haka, sai a yi mashin da shi. To ita ma shari'a ana yi tana wa mutane haka, duk wanda yake wawa wato fanɗararre, to sai a samo wannan matsayin na shari'a sai ya tsaita shi, sai mai da shi daidai ɗoɗar, a hana shi yin dama ko hagu, a hata shi kan tarewa. Ma'ana hukuncin shari'a da za ta yi masa a shari'a, wato a ladabtar da shi, jikinsa ya gaya masa, a kwaɓe shi wajen magana da aiki. Sannan wal ilmi, da kuma ilimi, shi ma yana saita mutum. Idan mutum ya ilimi shi ma sai kaga ya kuma saitu ya zama daidai da domin shi ilimi yana saita ɗabi'un ɗan adam ne. Gwargwadon ilimin mutum gwargwadon irin abin da zai zaka ce al'insani ibnu bi'ati wa saqafati, ka gani.
في هذا الباب.
A cikin wannan babu.
فقلما
Yasduru illa min jahilin, kaɗan ne abin zai wato zai dinga afkuwa, wato in kaga ya afku to illa min jahilin, sai daga jahili. Ya jibu ta'alimuhu, ilmantar da shi ya zama wajibi, wa zajarahu da kuma kwabarsa, da kuma kausasa masa.
عن العودة إلى مثله.
Audati ila mislihi, da mun hana shi komawa kwatankwacin irin wannan, kai sake yin wannan.
قال أبو سليمان الخطابي:
Abu Suleiman al-Khattabi ya ce
وهذا تهور من القول.
tahawwurun min al-qawli, wato tahawwur ne, wato shine wato gaba gadi na magana, wato ba ruwansa da zai biyo baya. In aka ce fulanin mutahawwir, wato duk inda wata halaka take shi ba ruwansa, sai rinsa ido kurin ya shiga, ko ya fita ko kar ya fita. To akwai wanda a magana haka zahil umuri, Allah abin tsarkakewa ne daga wayannan al'amuran gabaki ɗaya.
وقد روينا عن عون بن عبد الله
Ina Abdullahi, mun rawaito daga Auna dan Abdullahi cewa shi ya ce
أنه قال: ليعظم أحدكم ربه أن يذكر اسمه في كل شيء.
liyu azim ahadukum rabbahu, lallai kowane ɗayan ku ya girmama ubangijinsa, an yi zukura ismahu fi kulli shay'in, wato kai dinga ambatan sunansa a komai, kar ka dinga faɗar sunan Allah a komai.
حتى لا يقول أخذ الله القلب
Haka ba zai ce ba akazallahu kalba, ko kar mu ce faɗi wannan akazallahu kalba, Allah ya wulaƙanta kare ko ya kunyata shi, a'a. Wa fa'ala bihi kaza wa kaza, ya ba a faɗar haka, ya ce so da girmama Allah.
وفعل به كذا وكذا.
Eh, wato shi irin wannan in an zo a tsari, wato a haƙiƙa abu haka yake, amma a ladabi na shari'a ba a yi wa Allah, ba a cewa da Ubangiji khaliqul insan wa khaliqul hinzir ba.
وكان بعض من أدركنا
Shi ya ce hinzir ma ba za ka faɗa ba, sai dai khaliqul insan kai shiru, wancan rabu da wannan maganar. In kana yin haka za ka sami taɓa Ubangiji subhanahu wata'ala, ba a yi. Eh, to dan mutane da yawa wani in an yi za a tsokane shi sai ga ba zai iya haƙuri ba, ba zai iya ba. Ko wani irin wannan sakandamin kawai zai ga wani dan wani gari zai tsokane sai shi ya rugo da Allah wanda ya halicci sarkin wannan garin ya halicci jaɓa, sai ce karya kake. So da ya fahimci kawai so ake wulaƙanta sarkin garinsu. Eh, sai ce karya kake. To irin wannan ne ba a so musulmi ya irin wannan kalmar. Eh, na gode Allah wanda ya halicci wani ya halicci jaba. Ya halicci jaba amma ka wulaƙanta Allah, ba a yin irin wannan kalmomin, duk barin ruwansa ake yi.
وكان بعض ما أدركنا من مشايخنا
Adrakana min mashayikhina, ya ce ya kasance wato mun ribu aruman adrakana, shashin wanda muka riska daga shehunanmu na Andalus,
ألما يذكر اسم الله تعالى
ya zukuru ismallahi ta'ala, ƙaranci za ka ga ya ambaci sunan Ubangiji maɗaukin sarki
إلا فيما يتصل
ta sulbi da'atihi, sai dai inda ya haɗu da ɗa'a bin Allah.
وكان يقول الإنسان
Ya kasance yana ca da mutum juzita khaira, ya kawai haka yake ca juzita khaira, a saka maka da alheri.
جزيت خيرا، وقلما
Ƙaranci yake cewa jazakallahu khaira, ba da kaɗan yake faɗa kace jazakallahu khaira, sai da ce juzita khairan wa kufi ta sharra.
جزاك الله خيرا
Ya izamar li ismihi ta'ala, saboda girmama sunan Ubangiji madaukakin sarki, an yi hana idan kar a wulaƙanta shi fi gairi qurbatin, ba a cikin ibada ba.
إجابة لاسمه أن يمتحن في غير قربة.
Ko shi na a dinga faɗar sunan Ubangiji, a'a, sai dai a guraren da an faɗa girmamawa ce, sai gurin ibada. Inda ibada ta faɗa to nan za a yi. In za ka ci abinci, wani za ka ce bismillah, ka gama za ka ce alhamdulillah. To irin wayannan guraren ibada dole ka faɗi sunan Ubangiji, amma wani abu gurin akan hanya a titi ya ce to sai a dinga kiyayewa.
وحدثنا ثقة أن الإمام أبا بكر الشاسية
Ashashi eh suka
كان
ce Imamu Abubakar Shashi
يعيش
ya ibu ala ahlil kalami
يعيب على أهل الكلام كثرة قولهم فيه تعالى،
kasarata khawdihim fihi ta'ala, Ya kasance shi wannan al'imamu Abubakar Shashi sun ce huwa abuhidu daharihi wa faridu asalihi, amma da ya ita zala summa tarakar i'tizala, da mu'tazili ne kuma sai ya fita. To shi ya ibu ala ahlil kalami, yana aibata malaman tauhidi. Me yake nuna cewa aibata su shine kasarata kauduhin fihi ta'ala, yawan kutsawarsu cikin maganar Ubangiji subhanahu wata'ala, wa fi zikri sifatihi, da kuma yawan ambatan sifofin Ubangiji subhanahu wata'ala.
Jilalan ismihi.
Ya ta'ala shi abu ne sake aibata su domin ganin girman sunan Ubangiji subhanahu wata'ala.
Wa yaqulu ha'ula'i
Ya tamandaluna billahi subhanahu wata'ala ko azza wa jalla. Wato ya ce wa'annan ya tamandaluna da minal mindil ne, yanda ake saka kaya a cikin bokiti ana wujijjiga ana cuccuɗawa, to ya ce haka suke wa Allah. Yanda ake saka kayan wanki a cikin bokiti kuntatacce ana ta wutsutssukawa, wasu dinga cewa ba dan kaza ba sai kaza, ai ta kasunan Ubangiji ana ta kawo ana karabkiya, sai ce shi tsoro yake ji. Allah za a dinga kama sunansa ana masa wannan ya tamandaluna billahi.
Wa yunazzalu al-kalamu fi hadha al-babi
Tanzilahu, kuma shi a gurinsa yana saukar da zance a wannan babin, masaukinsa ne fi babi sabbin nabi sallama, babin zagin annabi alaihi salamu allati fassalnaha, a bisa fuskokin da muka bayani daki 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 daki. Muwaffiqu, Allah shine mai gamdakatar. Wa qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Maganganu na fitar da hukunce-hukunce ba wanda za a tattauna don a fitar da masailu wa'anda suke masu dafi da firak suka shigo da su firka guda 72 ɗin nan, ba wanne yake nufi ba, wadda babu dalilin cusota a kawo ta zama sirrin magana ce wata in ba a taɓa kata wata da wani amfani, saninta ba shi da amfani, jahilta ta ba ya cutar da kowa, to wannan yake nufi kar a yi wa Allah irin wannan. Da abin na san ba shi da tushe, fito da shi ba zai amfani mutane ba, rufe shi ba zai zama ya cutar da mutane ba, shi kenan a bashi.